Akwai halittu guda biyu, na ɓoye da kuma na zahiri. Amma yadda zan yi in gane bayanansu shine na kasa.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da 'yan siyasa da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Wallahi mama, ban taɓa bijirewa umarninki ba. Tunda na fahimci cewa ba kya son na yi soyayya, na fita hanyar ta gaba ɗaya.
To menene yake ɗauke miki hankali har da kika kasa fahimtar karatu?
Igiyar so da ta ɗaura.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin da mukan saba kawo muku duk sati, wanda ke magana akan ainihin shirin Igiyar So da kuma sauran shirye-shiryenmu na wannan tasha ta Arhus Films Production Limited. So masu kallo, muna miƙa saƙon godiya sosai da sosai yanayin yadda kuke turo saƙonni, wanda har saƙonnin sun mana yawa, karanta su ma da yawa, wasu karatun ma ba zai zan ce muku yayi wahala sosai da sosai. Amma insha Allah kuma yadda muka saba za mu karanta muku ainihin saƙonku na shirin da kuka turo na wannan Igiyar So, wato shirin Igiyar So kashi na uku. Akwai saƙonni sosai da kuka turo, insha Allah ba dai wasu ƙorafi, yawanci ƙorafin dai na san biyu wuce na ƙara lokaci, wanda kuma a wancan shirin namu lokacin da muka saki wancan trailer akwai shirin mu a cikin, mun riga mun sanar da ku. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun ainihin gyara wannan shiri insha Allah yanda zai ƙayatar da ku. Kada in cika ku da surutu, bara na shiga ainihin saƙonninku da kuka turo.
Yawa masu kallo, ina son in sanar da ku cewar akwai mutane da yawa wanda suke ta magana akan shirin Wacece. To wannan tashar da kuke gani ta Bahaushiya TV, insha Allah a nan za ku fara samun shirin Wacece. A kowane lokaci za mu iya fara ɗora muku kamar yadda muka sanar da ku rana. Za ku iya zuwa ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shi ainihin wannan shiri kenan insha Allah. Sannan wanda kuma duk ba su da damar yin subscribe, dan akwai wanda za ga zai zo yi subscribe bai samu dama ba, to dole sai kana da email. Ina ta son wayar da hankalin mutane cewa dole fa sai mutum yana da Gmail. In baka iya ba za ka iya tambayar wanda suke buɗe da Allah a buɗe min Gmail, to dole su yi da shi, sannan za ka iya subscribe. Ita wannan Bahaushiya TV, insha Allah a nan za mu fara sakan shirinmu na Wacece. Za ku iya subscribe sannan ku danna ƙararrawa, duk lokacin da muka saki shiri za ku gani. Shi kansa wannan shirin Allah da shi ma yana kan hanya, muna nan muna dan wasu shirye-shirye, muna dan wasu gyare-gyaren Allah yarda. Kamar yadda na yi muku alƙawari, yanzu zan fara karanta sakonninku wanda kuka turo na Igiyar So. A gode.
Assalamu alaikum masu kallo, yanzu zan fara karanta sakonninku na Igiyar So, wato kashi episode 2, wato kashi na uku kenan. Sai dai sakonnin suna da yawa, kamar yadda muka saba muka karanto kaɗan ne, kuma na afuwa da Allah. Akwai Jamilu Jibo yake cewa don Allah ƙara mana lokaci. Wannan dama mun riga mun magana, mun san kuna ta complain akan cewa a ƙara lokaci, a ƙara lokaci, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ban Allah da za mu ƙara wannan lokaci insha Allahu. Da fatan dai wannan trailer da muka saka yanzu ta ainihin ƙayatar da ku yadda ya dace, kuma da fatan dai ta yi muku daɗi, kuma na san cewa kuna nan kuna shirin shi ainihin kashi na huɗun nan da za mu saka. Wannan trailer ta ce muka saka yau. Yawwa, to akwai Amir Yaro, na gani ka turo hoton hannu, Mukutar Nijar ne shi ma turo hoton zuciya. Ibrahim Musa yake cewa gaskiya wannan fim ɗin kuna shiga haƙƙin ma a matsayina na masoyin ku. To ka yi haƙuri Malam Ibrahim Musa, da fatan dai zaka turo ainihin wanne abu ake maka ake shiga haƙƙin ka, kuma ka yi haƙuri da Allah mun saba maka. Ka san ɗan adam an ce tara yake bai cika goma ba. Muna ƙoƙari sosai mu ga mun faranta muku, to amma kun san yanayin duk yanda ka kai da ƙoƙarin ka faranta mutum, sai dai yanda Allah ya yi, kuma sai ya yarda. Ba wanda ke iya cewa zai faranta wa ɗan uwansa ya ce zai faranta masa 100%. Allah ne kaɗai yake faranta wa bawansa 100%. Shi kansa akan bawan nasa masu yayi complain cewa yana buƙatan kaza, zai ƙara ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji. To da Allah a yi haƙuri, a ɗan rinƙa mana uzuri, Muna ganin sakonnin ku kuma wallahi muna ƙoƙari mu ga muna faranta muku insha Allah. Bara in ci gaba da karanta saƙonni. Yakubu Huraira Tabakar, to ke ma mun ga saƙon ki ke cewa thanks a lot, Allah ya ƙara basira, mun gode. Ke ma Fatima Mustapha take cewa masha Allah, yaushe za a saka mana next episode ɗin? To yau ne, a yau dai ga tallansa mun saka, kuma insha Allah shiri na gaba za ki gan shi. Shi ma Malama Fatima Mustapha mun gode da wannan saƙon naki. Sai Khadija Zango take cewa masha Allah, aiki yana kyau, muna godiya. To sosai mu ma muna godiya. Ke ma mun ga saƙon ki Malama Khadija Zango. Sai Jamila Baby, to Malama Jamila ke ma ga hoton zuciya da wannan idan bara da in shiru, ke ma mun ga saƙon ki, mun gode. Ibrahim Habu yake cewa masha Allah, ok masha Allah yake son ya ce ne da kyau, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. To mun gode kai ma da fatan mun gode sosai da sosai. Yawwa, sai saƙon Fatima take cewa nice Usman, sorry, Fatima Usman Shuwari take cewa nice, har da wata yake da dariya take ma mun ga sakonki, mun gode sosai da sosai Malama Fatima. Salihu Musa yake cewa godiya ta musamman, Allah ya ƙara ilimi. To mun gode sosai Malam Salihu, kai ma mun ga sakonka. Sai Hafiz Hamza ne, Malam Hafiz kai ma kake cewa masha Allah, kai ma mun ga sakonka, mun gode, a saka da alkhairi. Sai Abubakar Ismail Yusuf yake cewa masha Allah, masha Allah, to abu dai yayi kyau kenan, kai ma mun gode Malam Abubakar Ismail Yusuf. Sai Habibu Muhammad take cewa masha Allah, ke ma mun gode, mun ga sakonki. Sai Ibrahim Umaru ya gashi nan dai yana ɗan kirkira da sai cewa kai ka burge ni, budurwan mata burge ni, fatan alkhairi. To mun gode Malam Ibrahim, kai ma mun ga sakonka. Sai wane ne Ziyani, wane ne wannan rubutun naka na Arabic ne kuma ya ɗan yi yawa, ɗan yi haƙuri da Allah. Sai Bilki Bala take cewa look this awal menene Umar, your act is too much. To dai ki yi haƙuri, kin ɗan yan Bilki, kin ɗan turancin da ba mu fiye son wannan ɗin shi ba wallahi sosai, saboda abin da Hausa ne yawanci abin da ya zama kamar ruwan dare wanda mutane suka fi ganewa shi na fassarawa. Sai Fati Abdullahi take cewa masha Allah. Sai ASD take cewa masha Allah, Allah ya shirya, yayi kyau sosai, Allah shi taimaka. To mun gode sosai. Sai Rabiu Hamisu na Bureka yake cewa masha Allah, fim yayi kyau, Allah ya ƙara basira, mun gode sosai. To Malam Rabiu na Bureka kai ma mun ga sakonka, mun gode. Firdausu Daura Momi take cewa masha Allah, ki ma Malama Firdausu Daura Momi mun ga sakonki, mun gode. Sai Muhammad menene Peter yake cewa masha Allah, to mun kai ma mun ga sakonka, mun gode. Abdullahi Tasu yake cewa gaskiya ina jin daɗin igiyar su, Allah ya ƙara basira. Abdul Tasu yake cewa gaskiya ina jin daɗin igiyar so, Allah ƙara basira. Ok, Allah ƙara, sorry, Allah ya ƙara basira ne yake sanya cewa daga ni naku Tasiu Zaki daga Libyan masira ta mito. Wannan dai state din ban gane shi ba, Libya. Mun gode sosai kama da wannan saƙon naka. Sai Kabiru Bara'u yake cewa Allah ya ƙara basira, muna neman a ƙara mana lokaci. To wannan magana mun riga mun yi ta tun a farkon wannan shiri, kuma insha Allah muna nan muna ƙoƙari. Sai Hamidan menene, Hamidan ku ne Hamidu menene, to kai malam Ma'abi wannan sunan naka dai u din ne ban gane ba, yake cewa masha Allah da koke daga Libya. To mun gode kai ma. Sai Bashiru Abdul yake cewa yayi wannan fim, to mun gode kai ma. Sai musu wane yake cewa masha Allah, aiki yayi kyau, Allah ya ƙara muku basira, ina gaishe ku, ina muku fatan alkhairi. Sunana menene Musa Yusuf. To Malam Musa mun gode. Ga wani Rabiu shi ma Yusuf yake cewa masha Allah. Aziza Sambawa ne nake cewa masha Allah. To mun gode. Ga saƙonni dai da yawa, ya kamata mu tsaya a nan saboda yanayin lokacin da mu ɗauki lokacin da za mu dan jima ba. Mun gode sosai da sosai, mun gode sosai da sosai. Kuma ina mai sanar da ku cewa duk mai son ya tallata kayan shi ko wani abu na haja wanda ya danganci kasuwancin shi zai iya tuntuɓar mu a wannan tashar tamu. In dai kai magana insha Allah za mu gani kuma za mu bibiye duk wani abu da kake so mu tallata maka, muna nan insha Allah za mu tallata. To mun gode dai, abinda zan ci bi salam.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, Yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.